Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutanen nan gida mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuma an sha ruwa lafiya, alhamdulillah. To alhamdulillah, jiya mun ba da sirri akan alƙari'atu malƙari'a. To yau kuma za mu ba da ne akan iza waqa'atil waqi'a. Lallai wanda ya lizimci karanta iza waqa'atil waqi'a, za mu ba da sigoginta guda uku a riƙe. Yana da matuƙar muhimmanci wallahi in ka ɗau wannan ka lizimce shi kana yi, to za ka yi ma Allah godiya kuma za ka samu a cikin addu'a. Iza waqa'atil waqi'a ake so kullum kullum bayan sallar magariba kafin a yi isha, wannan tsakanin ka karanta ƙafa uku, ƙafa uku kawai za ka karanta, sannan ka sa a rubuta maka ƙafa uku. Kamar mutanen da ba tawada, babu alƙalami, ba a ƙasan nan suke ba, a iya tofawa. Idan ka yi iza waƙa ƙafa uku ka gama, yana gabanka za ka karanta iza waƙa ƙafa uku. An gane? Yana gabanka za ka karanta wannan iza waƙa. Ma'ana in rubutun da yana gabanka, in tofin ne yana gabanka, sai an yi tofin tukunna sai ka kama karanta iza waƙa. In ka gama, kar ka tashi a gurin, sai ka shanye rubutun ko ka sha tofin. Idan ka gama sai ka tashi, sai ka miƙe tsaye, a tsaye ake addu'a, sai ka roƙi duk abin da kake buƙata a wurin Allah. Idan harkan makaranta kake roƙon Allah, mutane sun kawo ma addu'a, a nan sai ka tashi tsaye ka ce Allah da wane da wane da suka ce kaza, Allah ka biya masu buƙatarsu. Idan kasuwa za a fara, ana rubuta kuma iza ƙafa 1000. Idan ɗan kasuwa ya zo ma ya ce kai mai kasuwa zai fara kasuwan, kafin ya fara in an yi mai bincike an gane kasuwar da ta daidai da burjin shi da taurarin shi, mai kyau ne kasuwa. Da yawa akwai kasuwan da ba ta daidai da rayuwar mutum ba, ɗabi'an taurari, ta shan wahala ɓangaren kasuwan, ai ta shan wahala a rasa gane riba jari. To a kasuwar ce ba ta daidai ba da taurarinka. To in dai an yi an gane haka, to sai a yi a rubuta mai ƙafa 1000 iza waƙa. Ko ba lokaci ɗaya ba, a rubuta kaɗan kan in za a iya ma da ɗaiɗai ƙafa ɗaiɗai ɗaiɗai su ne ake sha 1000 ɗin, sai sha la haula ƙafa 1000. Wallahi ya shiga kasuwan ya gani, wallahi sai ya ba da mamaki a cikin mutane wallahi. Haka idan za ka yi shuka, za ka iya rubuta ta ƙafa 9 so 9, a zuba irin a ciki, a juya, a je a yi shukan a gani. Ka tsaya ka gani da wannan da wanda ya yi wannan da maƙocinka wanda bai yi ba, za ka ga bambanci. Za ka ga bambanci shukan da za ta fito. Wallahi sai ka ɗinke buhuna da yawa idan noma kake yi. To wannan iza waƙa haka ake yin ta. In mun koma na ɓangaren wannan addu'a, za ka yi ka sha, sai ka miƙe tsaye ka yi addu'a. In ka miƙe tsaye sai ka yi addu'a, sai ka shafa. Kullum za ka dinga yin haka, kullum za ka dinga yin haka. Ka iya ɗauka har ƙarshen rayuwanka. Za ka iya ɗauka kuma 'yan kwanaki ka huta ka ɗora. Wallahi in dai ana yin wannan to za a ji daɗin rayuwa. Komai ka nufa zai yiwu, ba zai kakare ba. Akwai wanda zai tashi neman aure, abubuwan auren su gagara. Akwai wanda jarin ne babu. In kana karanta wannan, Allah sai ya kawo wani wanda zai ce ma ga jari, ko kuma ga wata hanya da za ka yi kasuwa, ko ga wani hanya da za ka yi aure, ko ga wani abu. Wallahi in dai kana wannan kana addu'a alfarma annabi, amma ana yin sadaka, ma'ana ka dinga ɗan samu ko suga haka ko wani abu dai kana raba ma ƙananan yara. To insha Allahu wannan za a yi mamaki, za a gode ma Allah, mu kuma za a yi mana addu'a. Abin da ba a fahimta ba sai a yi mana bayani, sai mu fahimtar da su. Kuma yana da kyau a ce bayanin a cikin gidan za a dinga yin bayani, saboda wasu su ji bayani, su ji amsa, su ji amsar daga baki wanda ya ba da. Masha Allah, kwa iya tura ma 'yan uwa da abokan arziki su saurara don su ƙaru. Alhamdulillah, fi amanallah.